Ask any question, I'm hearing you.
Wannan shine kabari na biyu, shi ma da aka kwakula sai aka zare gawar.
Sai aka zubar likafanin.
Sai aka zubar da likafanin kenan ko? Kabarin kamar na yaro ne wannan ko na babba ne? Na babba ne shi ma ko? To ga kabari na uku shi ma da aka kwakula sai aka
Akwai magawa
sai aka kwakule gawar, aka bar likafanin. Wayewar garin yau likafanin kuna aka taras. Wannan ita ce makabartar Ɗan Tsinke, kuma makabartar ga dukkan alamu ba a kewaye take ba, a buɗe take kurin, kuma ta yi wannan ya daɗa ba da dama a sami irin wannan matsalar. Ga dukkan alamu kabarwara uku kenan aka kwakula.
Guda uku aka kwakula, aka kwakula aka cire.
Huɗu aka ɗebi kwakula, amma guda aka, amma biyu uku aka ɗauke.
Wancan farawa aka yi aka bar shi.
Kaga wannan ma, kaga nan ma sun fara suka ga abin nan sai suka bar shi.
Suka rufe.
Bari mu koma wancan kabarin na farkon da
Wannan kafan ne kawai.
Nan fa na ga wani rami.
Kowa dai tunani ake kamar an taɓa
Wannan shine kabarin farko ga dukkan alamu da aka kwakula shi. Gashi nan za a gani. To shi ina lakafanin, ko shi ma sun tafi da shi?
Har shi suka ɗauke suka
Suka ɗauki mutum kuma.
Ko kuma Wadda suka rufe
Wannan leda fa ta mece ce?
Da su
ana ruwan watakila.
Eh. Wato sun zo da ita.
Ledan nan fa. Kawai wani bar ledan ta taba shi.
To kamar waye mai gadin makabartar nan?
Babu.
A gaskiya ba mai gadi.
To waye makwabcin makabartar?
Duk maƙotan makabarta.
To bari Malam Musa, bismillah. Malam, ya sunanka?
Musa Usman.
To nan muna wace makabarta?
Makabartar Ɗan Tsinke.
Ƙaramar hukumar?
Ƙaramar hukumar Tarauni.
To me i faru a wannan makabarta taku?
Abin da ya faru da safe, akwai yara na almajirai. Ni mai almajirai ne. Da safe bayan mun tashi karatu, sai suka ɗan zo kewaya haka. Sai suka tarar an tona wani kabari nan. Sai suka kira ni, suka ce in zo in gani. Da na zo sai na ce ku je ku binne. Ku binne shi. Sai suka ce ai abin ya fi ƙarfin binnewa. Suka ce ai an ƙwaƙula an ɗebi mutane. Shine na taho na zo na sami Aminu Sheka ne mai bayani. Ne aka kira jama'a aka zo aka gani.
Kamar wa kuke zargin an sun yi waɗannan abu?
Ɓata gari ne, ba mu san kowaye ba.
To kamar kuna zargin cikin daren jiya kenan aka yi wannan abu?
Daren jiya ana ruwa ba, shi muke zargi.
Wannan ledar da muke gani ta mece ce?
Wannan leda da alamu dai su suka zo da ita. Ledas.
To kamar wannan shine karo na farko koko?
Mu dai wanda muka gani shine karo na farko.
Da aka zo wannan makabarta aka ɗebi gawawwaki?
Eh.
To kamar kuna za ku iya tantance gawa nawa aka ɗiba?
Alamu dai gawa biyu aka ɗiba. Ga ta ukun can ita ma an ƙwaƙula. An kwashe wancan ɗin, an ƙwaƙula an kwashe, uku ne a taƙaice dai aka ɗiba.
Za ku iya tantance gawar ta mata ce ko ta maza?
A ba za mu iya ba.
To kamar gawar irin bata jima ba kenan ko?
A ta jima. Ta jima gawar. Ta jima.
To kamar kenan ƙasusuwa suka taras ko mutum suka ɗauka su kutan da guda a tunanin?
Wannan da likafanin gaba ɗaya suka ɗauke. Amma wancan ƙasusuwa suka ɗebe. A sun bar likafani. Wancan kuma shi ma sun ƙwaƙula sun ciro likafanin, shi ma sun ɗebe.
To misali, to ya kuke kallon wannan lamari, me ya haifar da wannan abu?
Wannan al'amari kusan sakaci ne na al'umma. Kamata ya yi a kula da makabartas. Ya kamata a kula da ita.
Kamar makabartar ba ta da mai gadi?
Ba mai gadi.
To kamar nan ko unguwar Ɗan Tsinke fa ba ku da irin kwamitin tsaron na haka da ke kula da unguwa?
Akwai kwamitin tsaro, akwai 'yan bijilan. Suna ƙoƙarin su, suna iya bakin ƙoƙarin su.
Ta yi kuma wannan ba shine karon farko da ake shiga irin makabartu a yi abubuwa irin waɗannan ba, ko shine na karo na farkon?
Mu dai nan shine na farko. Wanda muka fara gani shine na farko.
To yanzu me ya buƙata ku, me ya kamata a yi makabartan nan?
Buƙatar mu a nan a sanar da gwamnati ta zo ta taimaka a kula da makabartan nan. Muna cikin wani yanayi, muna cikin wani hali. A taimaka.
Kama a yi mata me?
A katange ta kuma a samar da mai gadi.
Yanzu ku a matsayinku na al'ummar unguwa, me kuke tunanin to ko za ku yi a matakin ku?
A matakin da za mu ɗauka yanzu, na farko za mu yi addu'a, kowane ne wannan abu Allah ya tona mai asiri. Abu na biyu kuma za mu yi kwamati, za mu zo mu share makabartar a gyara ta.
Malam, ya sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Zakariya Dan Tsinke.
To, ya ka ji a wannan hali da aka tsinci kai?
Al'amarin bai daɗi ba, gaskiya ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Muna Allah wadai. Muna roƙon gwamnati ta taimaka.
To, A halin yanzu muna tare da Alhaji Yusuf Tukur Tarauni, mai magana da yawun kwamitin kula da makabartu na jihar Kano.
Dai abubuwa.
Ga abin da ya faru a makabartar Ɗan Tsinke, wani mataki za ku ɗauka a kai?
Alhamdulillah, duk irin waɗannan abubuwa dai, na ɗaya dai ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, ganin cewar waɗannan 'yan uwanmu ne da suka mutu aka je aka ɗauke su, ba mu ji daɗi ba. Kuma kwamiti yanzu nan ma can gurin za mu tafi mu je mu ga da abin da ya faru, kuma za mu rubuta abin da muka gani, za mu tura gwamnati insha Allah yau zuwa gobe gwamnati a ɗau matakai. Babban matsala ita ce duk makabartun an ƙyale su ba katanga, shi yasa kowa da kowa yake abin da ya ga dama. Duk abubuwan da suke faruwa rashin katanga ne, inda katanga za a samu sauƙin abubuwa da yawa. Yana daga cikin matsaloli, kuma gaskiya jama'a za su yi wani abun sabo, amma mu a kwamiti mun saba, muna rufa ne ba ma faɗa. Mun gurare da yawa kamar Kibiya, nan garin Ɗan Sare na Gezawa, Bypass, Unguwa Uku, yawanci an irin wani an binne mutum, an je an tone an ɗauke shi, kuma abin ya zama zance har yanzu babu su.
To, amma baka ganin kamar da laifin ku kenan ko kwamiti, amma kuka kasa ɗaukan mataki a kai?
Ai an mutane ne ba su gane wannan kwamiti mu kwamiti ne wanda muke ba gwamnati shawara, ba wai wani kuɗi aka ware mana wani abu ya taso. Mu da a ce kwamitin nan muna da kuɗi da za mu dinga ayyuka nan, makamantan irin waɗannan abubuwa na tabbatar maka ba za su faru ba, tunda mu muke zagaya muke ganin matsalolin nan. Illa iyaka mu rubuta wa gwamnati ga matsalar da ake ciki, amma muna ba da shawara a yi abu kaza. To kaga wannan kai da yake mai ba da shawara ne, sai dai abin da ka
Kamar gwamnatin jiha kuke rubuta ko gwamnatin karamar hukuma?
Eh, akwai wanda yake ya shafi gwamnatin karamar hukuma, irin ƙananan ƙananan abubuwa. Akwai wanda yake ya shafi gwamnatin jiha, kamar yanzu irin wannan katanga da wannan muna rubuta wa gwamnatin jiha ne domin ta umarci ma'aikatar kare muhalli, wato environment, su je su katange waɗannan makabartu. Mun tura irin wannan da yawa waɗannan buƙatu.
Ofishin wa kuke turawa?
Muna tura sakataren gwamnati, kuma muna tura kai tsaye mu je mu kai kwamishina na ma'aikatar kare muhalli, saboda a gurinsa ne, wanda alhamdulillah wasu da yawa daga ciki akwai wakilin wannan ma'aikata a gurin, ya mana bayanin cewa an tura su sun auna katangewar, amma katangewar ya gagara.
To, yanzu wannan mataki za ku ɗauka da wannan?
Eh, to shine matakin da nake ga maka, Allah dai yanzu nan za mu je duk za a gani, kuma za a ga me ya dace a yi. Za mu sanar da gwamnati cewa ga abin da yake, kuma muna buƙatar da gaggawa gwamnati a duba wannan matsala.
Su 'yan unguwar sun ce kwamitin da ke kula da makabartar ta Ɗan Tsinke a Darmanawa yake, wasu dillalai ne da su suka aka sai filin ta hannunsu aka bayar sadaka. Su 'yan unguwa suna cewa su suna so kwamitin izamto a unguwa aka kafa shi dan za su fi kula da makabartar. Ya za ku duba wannan matsalar?
Wannan wani zance suke yi. Duk da kwamitin nan yake, idan garin mai unguwa ne, mai unguwa mun san mun riga mun yi circular mun ba da ita ta ma'aikata ƙananan hukumomi. Mun yi kwamitin nan guda uku: akwai garin mai unguwa, akwai dagaci, akwai ƙaramar hukuma ta ɓangaren su. Saboda haka duk mai unguwar wannan guri shine shugaban kwamitin makabarta, shine zai nemo limamin guri, headmaster, yan ƙungiyoyin ayyukan gayya, yan ƙungiyoyin tsaro na vigilante, suna zama suna meeting. Ba wai su ƙyale wasu a hannunsu wani dillali ba, a'a, hakkin mai unguwar wannan guri ne, ga kuma tsarin mutanen da zai yi. Duk abin da ya taso shine na farko da za a fara tambaya. Kowane matsala yanzu shi mai unguwar guri shi zai fara ba mu rahoton abin da ya faru kafin a je ga dagaci, shi ma an ya sani ya ba mu, mu samu abin da muke nema mu tafi. Amma dai magana kwamiti, mai unguwar wannan guri shine shugaban kwamiti.